Malai yake cewa san su addini ne, kuma imani ne, kuma kyautata addini ne. Wa bughduhum kufrun, ƙin su kafirci ne, wa nifaqun munafunci ne, wa tughyan da ƙetar iyakar Allah. Shi yasa kake ganin duk inda Ubangiji zai yi magana akan su a Qur'ani, Allah ya bar su yake. Allah ya ce was-sabiqunal awwaluna minal muhajirina wal ansar. Allah ya ce tawaga farko farko na gaba gaba cikin muhajirai da Ansarawa, wallazina tabauhum bi ihsanin, da wadda suka biyo su da kyautatawa. Su da ake magana akan su ba kawo sharadi ba fa, kawai su sunan sa aka kira. Wasabiquna, tawaga farko farko, al-awwal na farko farko cikin muhajirun da al-ansar, su ba sa sharadi akan su ba. Sai Allah ya ce wallazina tabauhum, mu da muka biyo bayan su, Allah ya ce bi ihsani, sai mun kyautata. Me yasa su ba sa musu bi ihsanin ba? Dan Allah ya san sun riga sun ihsanin din, sun riga sun yi. Allah ya ce to irin wannan radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, sun yarda Allah, amma kai aka sama shi sai ka kyautata. Wa adalahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tajri tahtiha al-anhar. Allah ya ce an tada musu aljanna wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada. Allah ya ce za su dawoma a cikin ta har abada. Zalikal fawzul azim. Allah ya ce wannan fa shine rabo mai girman gaske. Allah madaukin sarki da ya kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani ya ce dan aikensa ne, sai da ya gwama da wayannan mutanen, sai ya ce Muhammadur Rasulullah. Annabi Muhammad dan aiken Allah ne. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, wannan tawagar da kake gani suna tare da shi sahabban nan, ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum, masu kaushi ne ga kafirai, masu tsananta ne ga kafirai, amma masu jin kan junansu ne. Tarahum ruk'an sujjada. Allah ya ce zaka ga suna yawan ruku'i, suna yawan sujjada. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce ban taɓa ganin mutanen da suke ƙaunar junansu yadda sahabban Annabi ke ƙaunar junansu ba. Yadda suke ƙaunar junansu, kaman ka iya cewa kowa su yake, kaman ya ce bari sun koya ɗan uwana ka hau bayana. Kowa ƙaunar ɗan uwan shi yake yi. Idan wani a cikin su bayi da lafiya, ba zai iya zuwa sallah ba. Mun san wani bayi lafiya ba zai iya fitowa ba. Automatic daga lokacin sallah an kira sallah sai mu tafi gidan shi, mu janyo shi a kafaɗa, mu zo mu dame shi a tsakanin mu, ai sallah kuma maida shi gida. Wannan ba a magana abin da zai ci da iyalansa. Duk ƴan uwan shi sahabbai sun ɗauke. Haka suka dinga rayuwa, rayuwa ta ƙauna da soyayya. Shi yasa Allah ya ce ruhama'u bainahum, masu jin ƙan juna ne, masu tausayin juna ne, masu san juna ne. Sannan Allah madaukakin sai yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya yarda da mu'minai a yayin da suke maka cappa ƙarƙashin itaciya.